Assalamu alaikum warahmatullah. Da farko zan yi magana ne akan 'yan fim. Mun sani muna da mutane a cikin ku da abokanai da wasu wanda muke da ɗan ma'amala da sauransu haka, muna ganin girman ku gaskiya. Kuma kamar yadda mafi yawa ake muku kallon mutanen banza, mu mun sani akwai a kowane irin sana'a ana iya samun mutanen banza, ana iya samun na kirki. Mukan yi kuma bakin ƙoƙari wurin mu gaya mutane cewa akwai na kirki da yawa cikin ku, mu kare ku ta wani gefen. Amma ku kuna amfani da sana'ar ku ta wani lokacin kuna ɓata mana suna, wanda a zahirin gaskiya na sani fim labari ne kirkirarre wanda yana iya magana akan kowa, but amma bai kamata a ce koyaushe direban babban mota ana yawan nuna shi a mutumin banza bane. Just imagine, ku ɗauka akwai wani fim da aka taɓa yi na Ibro wanda ina ga union ce ta hana shi fita, union ɗinmu na tanki. An nuna irin wasu abubuwa da aka yi direba ƙage da ɓata mara suna da sauransu. Secondly, akwai fina-finai da yawa irin wanda akwai direban babbar mota, akwai da sauransu dai. Sannan this time akwai wani series film na Labari Na, ban ji daɗi ba. Akwai wani wanda ya fito a Baban Nafisa Abdullahi, ana nuna direban babban mota ne, ai su dama ya je wannan gari ya yi ma wannan ciki ya. Kuna blackmailing ɗinmu ne, saboda idan aka tashi muna neman aure, sometimes wasu na ɗauka labarin gaskiya ne kuma da yawa, domin idan ka je gari ka za ga karuwai, karuwan nan masu especially suna tsayawa a gari ne domin direbobin babban mota suna faki a gari. To amma kar ku manta, yan fim suna zuwa su ma su yi gala a garin domin kafuwar garin. Especially ɗauki misalin Tafa, ɗauki misalin Lagos gidan drama a Gumalu, ɗauki misalin Ogere da sauransu. So bai kamata a dinga blackmailing ɗin ba. Idan wani fim ɗin an yi an nuna mu mutanen banza ne, ya kamata wasu a yi aiwai wasu cikin mu adalci, ko ba haka bane? Duk da wasu da yawa haka suke, wasu da yawa a kowace sana'a ana samun na banza da na kirki. Especially fa yanzu ta direban babban mota ce ta yi suna, amma yanzu ka ɗauka da yawa da yawa da yawa da yawa yadda ake fasikanci, wallahi wani wurin direban babban mota bai isa ma ya je ba. Mu dai muna koke akan wannan, dan yanzu kaga da na kan Labari Na sai na ji kunya ina cikin gida tare da iyalina. Suna na Rabi'u, sunan bawan Allah da yake cikin fim din sunan shi Rabi'u. A'a, sai naga kamar da ni ake, but amma labari ya so why an nuna mutumin banza ne, ya je wannan garin ya ma wancan ciki an hana shi aure, ya je wannan ya wannan ciki aure. Shin lallai lallai sai direban babban mota ne yake wannan? Gaskiya Naziru Sarkin Waka, ba kuma na adalci ba. Kuma wannan abun duk da dai fim ne, ba zan ce ba kuma na adalci ba kaɗan, amma ya kamata ku mana adalcin gaskiya, saboda ni ban ji daɗin wannan abun ba wallahi. Amma kowa gyara ya sani kuma kowa ɓata ya sani. Bai kamata a ce kullum direba babban mota shine a wulakanci haka ba, especially mu direban tanki, na direbobin tanki amin. Bayan da za a yi a ce wai mutum kullum shi ɗan iska ne, amma kuma zai yi aure ya aje iyali ya fita nema domin iyalinsa, kuma ya dawo kuma yana nan zaune lafiya. Bai kamata a ce kullum ana blackmailing ɗin ba. Ni dai wannan shine korafi na. Idan Allah ya sa wanda suka ji, wanda abin ya shafa sun ji sun gani sun gyara, to ya kamata in yau an yi an nuna direban mota mutumin banza ne, gobe an nuna mutumin kirki ne. Kar ku manta fim ɗin ku da kuka yi mai suna Yar Fim. Ai da kuka tashi ƙoƙari kuka yi kuka wanke sunan yan fim da ake blackmailing ɗinsu, ana ganin kamar wasu wannan ne. Me yasa ba za ku yi akan direban tanki tunda za ku yi amfani da sunansa ba? Za ku iya tafiya ku zo ku ce za ku yi fim. In za ku yi fim ɗin nan ku ce kuna buƙatar babban mota, za ku je ku nemi alfarma, sai ku ga an samu babban mota, wani transporter ya baku, wani direban ya wannan da sauransu. Amma sai ku zo kuma da ƙarshe abin sai ya zo da cin fuska da wulaƙanta mutane. Wannan ba daɗi. Ya kamata gaskiya a mana adalci, a mana adalci. Ina ƙara faɗa, mana adalci. Kowa gyara ya sani kuma kowa ɓata ya sani. Ato.